والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na littafin Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz, a inda za mu tashi a shafi na 617, 617, shafi na 617, kitabul jihad. Amma na ɗauka mun gama kitabul da za mu shiga itq ne ko? Kamar kitabul itq za mu shiga ko? Ina masu alama?
A nan ne dai.
Shi ne muna ko? Littafin ne muna karantar da shi a majalisi wajen guda.
A nan muka tsaya.
Eh, to, sai mu tsaya na ɗauka za mu iya gama shi. Malam ya ce kitabul jihadi, littafi da yake bayani akan jihadi. Ta'arifuhu, bayani akan menene ma'anar jihadi. Yace al-jihad ma'khudun min al-juhdi wa huwa at-taqa wal mushaqqa. Idan aka ce jihadi shine an karbo daga wata kalma da ake da al-juhd. Al-juhd shine ma'ana wahalar da kai, sa ƙarfi ka wahala a abu kafin ka cin masa. Kaga wannan ya zama to ma'anar jihadi in general shine duk abin da min ɗabi'atihi zaka wahala, zaka sha wahala kafin ka cin masa, ka ci nasara, sunansa me? Jihadi. Shi yasa balarabe ya ce ba'da juhudin jahidin, ma'ana na samu wannan abun bayan wahala, na sha ɗan karan wahala kafin na samu abu. Yace yuqalu jahada yujahidu jihadan aw mujahadatan idza istafraga wus'ahu. Ana faɗan cewa jahada yujahidu jihadan ko mujahadatan idan ya kura ƙarfinsa, shine istifragul wus, iya ƙarfinsa yasa, wa badala taqatahu, duk power da yake da shi ya mika ta, wa tahammala al mashaqqa, ya ɗauki duk wata wahala, fi muqabalati al aduwi, a lokacin da yake fuskanta abokin gaba, wa mudafa'atihi, da yake iji abokin dan gaba. Kamar yadda muka sani a jihadin ma abin da ake ke, wannan abokin gaba ne, kana so ka ga bayansa ko ka ture shi ko ka hana shi abin da zai, kana buƙatar kai ka yi tasaddi da duk abin da ka mallaka na ƙarfi da dabara. Yace wala yusamma al-jihadu jihadan haqiqatan illa idza qasada bihi wajha Allah. Amma a musulunci ba a cewa jihadi sunansa jihadi sai idan an nufa Allah a cikinsa. Idan jihadin da ke dan ƙasa, ko a ce yaƙi ake tsakanin ƙasa da ƙasa, ko yaƙi ake tsakanin ƙabila da ƙabila, ko yaƙi ake tsakanin ƙungiya da ƙungiya, wannan ba sunansa jihadi ba, sunansa wani abin daban. Amma da an ce jihadi to ana nufin wadda ake dan ɗaukaka kalmar Allah. Wannan shine a kalmar ainihin wato mustala na musulunci. Wa urida bihi ila'u kalimatihi, ana yi dan ɗaukaka kalmarsa, wa raf'u rayati alhaq, dan a ɗaga tutar gaskiya, wa mudaradatul batili, dan a kore ƙarya, wa badlun nafsi fi mardatillahi, mutum zai ba da rayuwarsa gaba ɗaya dan neman yardar Allah. To wannan sunansa jihadi. Fa idza urida bihi shay'un duna dhalika fi hududid dunya, idan wani abu ne ba wannan ba da aka ambata, ba Allah ake nufi ba, wani rayuwar duniya ake nema, fa innahu la yusamma jihadan ala al-haqiqati, ba za a kira shi jihadi ba. Yaƙi tsakanin kabila da kabila ba jihadi ba. Yaƙi tsakanin kaza da kaza in dai ba addini ba to sunansa ba jihadi. Faman qatala li yahdha bi mansabi, duk wanda ya yaƙi dan ya samu wani matsayi, aw yadhfara bi maghnami, ko ya samu wata ganima, aw yuzhira shaja'atan, ko ya nuna gwarzantaka da jarumta, aw yanala shuhratan, ko ya samu suna a dinga cewa suwa da suwa su ne manyan mayaka, fa innahu la nasiba lahu fil ajri, wannan ba shi da ladan jihadi, wala hadda lahu fil thawabi, kuma ba shi da ladan kwata-kwata. Don haka ashe ɗan uwa, abin yana da alaka da niyya ke. An samu mutum da ya faɗi ya mutu shahidi, manzo Allah ce kalla, Wallahi na gan shi a wuta. Kaga me yasa? Saboda wani abu da yayi na nuna shaja'a ko jin cewa shi ba a isa a cin masa ba. Da aka je aka same shi, aka ga wannan mutum, sai aka tarar da an kaya da shi ƙasa, makami ya cin masa amma bai mutu ba. Sai ya gaggawa ya ɗauki wani makamin ya ƙarasa kansa da kansa, saboda shi yana ganin ya fi ƙarfin a ce irin suwa da su suka saka da shi, jarumi ne ba na wasa ba. Kaga wannan abin sai ya ga wanda ya ƙarasa kansa, shi ya kashe kansa da kansa. Kaga akwai matsala ke yasa a kiyaye niyya. Niyya shine asali a jihadi. Ce fa an Abi Musa qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ar-rajulu yuqatilu lil maghnam war-rajulu yuqatilu lidh-dhikri war-rajulu yuqatilu liyura makanu. Yace mutumin da yake yaki dan ya samu ganima da kuma mutumin da yake yaki dan a dinga ambata zamanin suwa da su ne, war-rajulu yuqatilu liyura makana, da kuma mutumin da yake so ya nuna gwarzantakarsa a san shi ma shi ne, kamar a ce bako ne ya zo ba a san kowaye ba, sai aka ce za a je yaƙi, sai ce mutanen nan ban ba su mamaki na shiga wannan yaƙin su ga ainihin bala'in da zan yi a yaƙin. To wannan yana son ya haka. Faman fi sabilillah, sai ya tambayi maza ce a cikin ukun nan waye fi sabilillah ya ciki? Kaga ai uku ba fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda iya koyarwa bai tsaya yana masa bayanin waɗannan ukun duk ba. A qala, sai ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Kawai sai ka masa definition din fi sabilillah, bai masa bayanin waɗancan ba daidai ba ne kaza kaza kar aje ma wani abu, sai masa definition wanda ba zai wuce ba. Duk wanda yayi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, kalmar Allah ta zama ita ce a sama, to wannan fi sabilillah. Kaga kuma bayan wannan din me duk ba sunansa jihadi. At-targhibu fil jihad, kwadaitarwa game da jihadi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man amana billahi wa rasulihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da manzansa, wa aqama as-salah, kuma ya tsaye da sallah yana yin ta yadda ta dace, wa sama ramadana, sa'an nan kuma ya azumci watan ramadana, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljannata. Kaji magana ba sa inda ka kiyaye, kayi imani da Allah, kayi imani da manzon Allah, ka kiyaye sallah, kayi azumin ramadana, ya zama hakki ne akan Allah, ya ɗora wa kansa wannan hakki, sai ya shigar da kai aljanna. Jahada fi sabilillahi aw jalasa fi ardihi allati wulida fiha. Yayi jihadi fi sabilillah ko ka zauna a garin ku inda aka haife ka baka je ko ina ba. Qalu afala nubashshiru nas? Sai sahabbai suka ce, ah ya rasulullah, wannan gara ba sa mu je mu shela mana, mu sanar da mutane, ba za mu yi haka ba. Qala, sai manzo Allah ya ce inna fil jannati mi'ata daraja. To ai a aljanna din ba daraja ɗaya ba, level ɗaya ake ba, ba kaman gidajen irin a ce locus a ce duk iri ɗaya mai tutu mai duro da tiri, a ba irin haka ba. Akwai daraja unguwa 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 mai zaman kanta mai daraja iri ta kaza har guda 100. Kuma ana samun wannan darajar unguwar ne ka tashi daga wancan unguwar ka koma wancan saboda aikinka. Saboda idan mutane duk suka shiga kawai aljanna ake so a shiga, sai a shiga, amma kuma tsaya a ƙasa. Kana da aljanna mai hawa 100, su kuma aljanna unguwanninsa a sama yake, kamar yadda muke ganin taurari wani yana kan wani. In ka ga tauraro ɗaya ce unguwa ɗaya ce, wata tauraron ta fito sai an samu 100, kuma kowace ta ƙasan ƙasa ita ce mai arha, ta sama da ita ta biyu, ta haka sai an tafi 100. Kaga ku aiki ne jaki, ana son munafasa, ana son gasa, ba bacci. In kuma so kake ka zauna ta ɗaya sai ka zauna, amma dai manzo ya nuna a'a, so ake ai gasa. A'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilillah. Allah ya tanadi irin wannan darajojin ga masu yin jihadi fi sabilillah. Ma baina darajataini kama baina samai wal ard. Gap din da ke tsakanin unguwar farko da unguwa ta biyu kamar yan sama, wannan saman tamu ta farko da na ka sai yanzu ba mu san sama ta farko ko scientist din ma ba za su iya gane mu, tunda duk wannan universe din ƙarƙashin rumfar sama ta ɗaya ne. Duk wani magana za a faɗa maka wata tauraruwa, wani waye, wani Galaxy da duk ƙarƙashin wannan. To sai ka taɓa sama ta shine bambancin unguwar farko suna nan, kaga ba san labarin na gaba ba, haka su ma na biyu ba san labarin na uku, har sai an je 100. Wannan yana nuna mana mai mazabara kenan, mai ta aiki. In kana so ka samu kanka a cikin, in Allah ya je baka ko a ta 60 ne ma ka samu, ko in kuma Allah ya mun aka ce mun roke shi da babban masaki muka samu ta 100, wanda gaskiya ta 100 nan ka ta annabawa ce, amma kuma Allah yana da falalarsa ga wanda ya so. Kuma ta 100 nan an ce ita ce al'arshin ta aljanna, al'arshin Allah. Kuma ta 100 nan ita ce kogunan aljannan ma gaba ɗaya, daga nan aljanna, daga nan take bulbula. Shi yasa alqur'ani da ya magana tajri tahtaha al-anhar, wannan allati tajri tahtaha ba min tahtiha ba, wadda daga gare ta yake bubbugowa. Manzo Allah yake cewa aljanna koguna guda biyu suna bubbugowa ne daga jannatul firdaus, su ne suke yawo cikin sauran aljannata. Kaga nan ne mabubbuga. To wannan aljanna ce ta manyan mutane, wadda manzo Allah yake cewa mutumin da yayi ainihin wato tsaya ya kiyamul laili, alhali mutane suna bacci, ya azumin yini, alhali mutane suna cin abinci, yayi magana, yayi gaskiya, yayi kaza, yayi kaza, ya faɗi sifofin waɗanda suke samun wannan daraja ta ƙarshe. Allah ka sanya mu cikin wanda za mu samu wannan. Dan haka sai manzo Allah ce fa idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus. Dan haka idan kun tashi roƙon Allah, ku roƙe shi ta ƙarshen. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, babu abin da Allah ba yi, ba wai ta ɗaya ko ta biyu ko ta 60 ba ko ta 99, a'a, ta ɗarin ta ƙarshen gaba ɗaya ku roƙe shi ita. Fa innahu awsatu aljanna, domin ita ce ta fi daraja a cikin aljanna gaba ɗaya. Awsatu bi ma'ana afdalu, kuma ita ce center ta aljanna. Wa a'la aljinan aw aljanna, kuma ita ce a'la aljanna, ita fi kowanne. Wa fawqahu arshur Rahman, saman jannatul firdausi a nan ne al'arshin Allah. Wa minhu tafajjuru anharul janna, daga wannan aljanna ta firdausi nan ne asalin ni'ima, ƙoramin aljanna daga nan suke kwarara zuwa sauran gidajen yan aljanna, nan ne asali. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mathalu almujahidi fi sabilillah kamathali as-sa'imi al-qa'imi al-qaniti bi ayati llahi la yafturu min siyamin wala salatin hatta yarji'a al-mujahidu fi sabilillah. Kaga wannan falal ta wuce mu yanzu. Manzo Allah ya ba da misali wanda ya fita jihadi fi sabilillah kamar mutumin da yake qiyamul layli ne kuma yake azumi kuma yake zunduma karatun alqur'ani, ya ce qanitun bi ayatillah, yana karatu mai tsayi, alqunut ay yaqra bi tulil qiyam, yana karatu mai yawa na karatun alqur'ani mai girma, yana daidai da wannan. La yafturu min siyamin wala salatin, kamar mutum bai yanke a sallah ba, bai yanke a azumi ba, ko da kwana nawa aka je aka yi jihadin na aka dawo, ana rubuta masa ladan mai azumi, ladan mai kiyamun laili, yana cikin wannan abin har a je a dawo. Hatta yarji'a al-mujahid fi sabilillah, har ya dawo gida. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam intadaba Allah liman kharaja fi sabilillah la yakhruju illa iman bi wa tasdiqun bi rusuli an urji'ahu bima nala min ajrin wa ghanimatin aw udkhilahu aljanna. Allah madaukakin sarki yayi alƙawari duk wanda ya fita fi sabilillahi kuma bai fita ba sai kawai dan imani da ni kuma da gaskata annabawa na da suka zo suka faɗi cewa ai jihadi, cewa ɗayan biyu ne, an urji'ahu bima nala min ajrin wa ghanima. Allah ya alƙawarin ko dai in ya kaddara kwananka bai kare ba, za ka dawo daga abin da ka samu na lada mai yawa cewa ka yi jihadi kuma ga ganima ka samu, duniya da lahira ka haɗa ta. Ko Allah ya musa alƙawarin sai ya shigar da shi aljanna. In dai ka fita jihadi ɗayan biyu ne, kuma fitan da kai dama lillahi wa rasulihi ka fita, to kana nan fa yuqtal aw yaghlib fa sawfa nutihi ajran aziman, haka Allah ya ce. Wa anhu qala qala rasul.
Fadlu shahada ko falalayin shahada. An Masruq qala sa'alna Abdullah bin Mas'ud. Masruq ya ce shi tabi'i ne, ya ce mun tambayi Abdullah dan Mas'ud an hadhihi al-aya, akan wannan aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Muka tambaye shi ma'anar wannan aya da Allah yake cewa kada ku zaci waɗanda aka kashe su fi sabilillahi a wajen ɗaukaka kalmar Allah amwatan, kaman sauran matattu ne. A'a, bal su ba haka suke ba, ahya'un suna nan a raye, inda rabbihim yurzaqun, suna nan a wajen Ubangiji ana arzuta su, suna cin abin da suke so, suna yin abin da suke so. Saboda dukkan wanda ya mutu yana kwance a kabari, amma wanda ya jihadi aka kashe a wajen jihadi shi ba a kwance yake a kabari. Kaga bambanci kenan ko? Sauran masu mutuwa duk imaninka da duk abin da ka samu, ko da kai dan aljanna ne, kana kabari reception ne. Amma shi wanda ya mutu a wajen jihadi ba haka ba ne, yana nan a raye, yana walwalarsa cikin aljanna. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Qala inna qad sa'alna an dhalika rasulullah. Da suka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, babban malamin tafsiri, sai ya ce mu ba mun taɓa tambayi manzon Allah wannan tambaya. Fa qala, sai ya ce arwahuhum fi ajwafi tayrin khudrin, ana sanya rayukan waɗanda suka mutu a wajen jihadi a cikin cikunan wasu tsuntsaye, kwarran tsuntsaye, tsuntsu ne na aljanna. Laha qanadilu mu'allaqatun bil arsh, akwai wasu manya-manyan fitilu wadda wannan tsuntsayen suke zuwa suke shawaki a cikin fitilun a cikin al'arshin Allah. Shine qanadil, shine fitilu masu girman gaske, kamar irin wanda ake sa a inda wajen masallatai ko wanda ka sa masallacin haramin Makka ko mai za ka gan shi mai yawa babba, to sunan qanadil. To suna yawo suna shawagi a jikin irin wannan fararen fitilun a jikin al'arshi. Tasrahu min aljannati haythu sha'at, tana yawo tana kiwo a cikin aljanna duk inda ta so. Thumma ta'wi ila tilka alqanadil, sa'an nan ta koma jikin wannan manyan fitulun na al'arshi, a nan take zama take kwana. Fattala ilaihim rabbuhum ittila'an, sai ubangijinsu ya leƙa su ko ya magana da su lokaci ɗaya. Faqala hal tashtahuna shay'an, su tun kafin ma a je lahira, kafin sai aka ce shin kuna neman wani abu kuma banda wannan? Daga mutuwa an sanya su a cikin wannan tsuntsun, saboda rai kamar me? Rai shine mutum, ba wannan gangan jikin ba. Ba za ka gane haka sai ka yi mafarki. Ka yi mafarki ka je wani wuri ka samu abin da yake mai sanyi ko mai daɗi ka ci, za ka ji ga test ɗin ga komai, amma jikinka yana nan. Kai kuma a can garin ka je ka ci wannan abu ko ka taɓa, in mai zafi ne ma kuma ya taɓa ka ba ka so, in abin tsoro ne za ka ji kana tsoro. Kaga ashe rai daban, wannan body ɗin body ne. To wannan ran shine Allah zai sanya cikin wannan tsuntsayen. Allah sai shi zai tambaye su, kuna neman wani abu kuma banda wannan? Qalu ayya shay'in nashtahi wa nahnu nasrahu min aljannati haythu nasha aw haythu shi'na. Sai su ce ya Ubangiji, me kuma za mu buƙata? Gashi aljanna ba mu da inda ba ma zuwa, kawai a matsayin mutane ne da gangan ciki ba za su shiga ba. Wannan kuma garo ne ce to ai an ce aljanna sai an mutu. A su yanzu suna shiga aljanna amma ta me? Ta wata hanya ta musamman da Allah ya ba su, ta cikin tsuntsayen aljanna ne. Tsuntsu ne na aljanna sai aka sa ran a ciki, wanda duk abin da tsuntsun ya ci shi ma ran zai ci, duk sanyin da tsuntsun ya ji da daɗin da tsuntsun ya ji shi ma zai ji. Amma shiga aljanna ɗon-ɗon wanda zai fara shiga aljanna manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tunda za a dawo mana da jikinmu, a dawo da rai cikin jikunan wani bayan alƙiyama kenan ko. To a wannan lokacin kuma sai ran a cire shi daga cikin wannan tsuntsun, sai a dawo da shi a body ɗinka na asali. To shine zaka ce kai kenan da jikinka zaka shiga aljanna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wancan alfarmar da aka musu su saboda sun yi jihadi ne tintini suke shiga. Saboda kaga a nan ba a ce za a ba su gida ba ko ba a ce za su ga hurul ain ba, tunda a matsayin tsuntsaye suke, amma za su je su shiga su ji ni'ima da duk inda ake zuwa a ji daɗin aljanna, da ƙanshinta da sanyinta da iskarta da duk wata walwala suna zuwa. Allah ya hore musu ta hanyar wannan tsuntsayen. Shine suka ce me muke buƙata kuma ya Allah, duk inda muke so muna shiga aljanna. Fa fa'ala bihim dhalika thalatha marrat, Allah ya tambaye su sau uku, ɗaya biyu uku akan wannan, kuna buƙatar wani ƙari? Falamma ra'aw annahum lan yutraku min an yas'alu, lokacin da Allah ya ta tambaye su me kuke so na muku, me kuke so na muku, Tambaya ne ta haƙi ƙarewa. Akwai wani abu da kuke buƙata? Qalu ya rab, nuridu an tarudda arwahana fi ajsadina hatta naqtula aw nuqtala fi sabilik marratan ukhra. Suka ce eh ya Allah, abin da muke so a sake cire ranmu ɗin nan, a mai da mu gangunan jikinmu, a tayar da mu, mu sake zuwa mai yaƙi don a sake kashe mu karo na biyu, saboda mu ƙara samun mai wannan ni'ima. Falamma ra'a an laysa lahum hajatun turiku, lokacin da ainihin Allah ya nuna musu ba zai yi ban an mutu an mutu sau ɗaya, babu wata mutuwa kuma, shine sai ainihin wato aka ba su, buƙatar su ta biya. Wa ana Anas ana Ummu Rabi bint al-Bara wa hiya Ummu Harithah ibn Suraqa atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ummu Haritha ibn Suraqa ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace ya Rasulullah, ala tuhaddithuni an Harithata? Ci ya Rasulullah, baka ba da labarin Haritha ba? Wa kana qutila yawm Badr, lokacin yaƙin Badar an riga an kashe shi, sai ta zo, ya riga ya yi shahada, amma ta zo tana so a bata labarin ɗanta. Asabahu sahamun gharbu, wani ainihin wato wata kibiya ta zo da ba a san daga inda take ba, shine gharb, kaman ai harbi ba a san daga, ba shi aka nufa ba, zai wuce ko yana tsaye kawai harbin ya zo ya buge shi ya faɗi ya mutu. Fa in kana fil janna sabart, tunda mahaifiya ce, ka bani labarin yana ina, idan yana aljanna shikenan na ci gaba da haƙuri, na rasa ɗana amma na san yana cikin me, yana cikin aljanna. Wa in kana ghaira zalika ijtahadtu alaihi bil fil buka, in kuma ba aljanna yake ba sai ne ta kuka, na wahal da kaina da kuka. Fa qala, sai manzo Allah ya ce mata, ya Umma Harisata, ya ke babar Harisa, innaha jinanun fil janna, ki sani aljannatai ne a cikin aljanna, ba aljanna ɗaya bace, aljannatai ne masu yawa a cikin aljanna. Wa inna binaki asaba alfirdaus al'a'la, danki kuma ya ci first class, yana nan a first class. Kaga an gama kenan ko alfirdaus al'a'la. Allah ka arzuta mu da wannan aljanna firdaus al'a'la. Wa anil Miqdam ibn Ma'ad Yakri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lishahidi inda Allah sittu khisal. Yace wanda ya shahada yana da wasu sifofi a wajen Allah guda shida. Na farko, yughfaru lahu fi awwali daf'ati, za a gafarta masa a karan farko da ya mutu, da ya faɗi. Wa yara maq'adahu min aljanna, kuma take za a ɗauko talabijin da yanayin inda gidansa yake a aljanna a lokacin da zai mutu. Kagan ana mutuwa ana shan wahala, to shi a lokacin kama an buɗe masa fim ne, ga gidanka, ga ɗakunanka, ga wuri kaza, ga wannan duk wuraren ka ne, wanda in an tashi alƙiyama za ka je ka riske su, naka ne, Allah ya baka. Kaga wannan daraja ce babba. Wa yujaru min azabil qabr, sa'an nan ba shi babu azabar kabari. Allah ka rafa mana asiri da azabar kabari, saboda ita azabar kabari musiba ta isa jama'a. Ko za ka shiga aljanna sai a ɗan taɓa ka a matsi ka, saboda manzo Allah ce inna lil qabri dhamma, kabari yana matsa mutum, da an sa ka sai ka san ka canza wuri yanzu, yanayi ya canza, ƙasar sai ta haɗo ta makure ka. Wanda manzo Allah yake cewa launa jami'a ahad la jami'a la jami'a Sa'ad bin Mu'adh, da akwai wanda za a ɗaga wa kafa a wannan matsewar kabarin na ranar farko, da wannan Sa'ad bin Mu'az, shugaban Ausu, babban mutum daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce wa manzon Allah, da za ka shiga teku wallahi sai mun shiga tare da kai, mu ba za mu zama irin mutanen Annabi Musa mu ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun ba, sai dai mu mu ce inna ma'aka muqatilun. Duk inda ka shiga da mu, da za a hura wuta, in dai ka shiga wallahi sai mun shiga. Kaga wannan yayi nisa, kuma shine lokacin da ya rasu al'arshi ta girgiza saboda matsayinsa. Da haka wannan bawan Allah, manzo Allah ce da akwai wanda za a daga masa kafa, to wannan matsayinsa da imaninsa ya kai daga masa, amma shi ma sai da ƙasar ta matse shi. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sayaya mana. Yace wa ya'manu min al-faza'il akbar, haka kuma shi shahidi Ranar alfaza'ul akbar, wadda kowa sai ya tsorata. To shi wanda ya shahada ba ruwansa, saboda tsoratan alkiyama, wannan razanin, babban razanin baya da alaka da kai zaka je aljanna ko zaka je wuta. A'a, kowa a tsorace yake, babu mutum babu aljan, kowa yana cikin firgici, sai dai firgicin kowa da irinsa. Har mala'iku ma mai aka ce? Wal malaku ala arja'iha. Mala'iku ma ba sai su dafe wani gefen, saman ta yi kaca-kaca, sai aka ce sai dai mala'ika ya makale a wani gefen, wani ɓangare na sama ɗin. Shi ma bai isa ya ce wani abu ba, ba wanda ya isa ya magana sai Allah Maɗaukakin sarki ko wanda Allah ya ba da izini. To Allah ya rufa mana asiri. Wannan alfaza'ul akbar, to shi la yahzunuhum alfaza'ul akbar. Wa yudau ala ra'sihi tajul waqar. Sa'annan za a dora masa kambe. Shi a ranar alkiyama idan ka ga mutum da kambe, irin crown ɗin nan, hular sarki wanda ake sawa ta zinare ko ta lu'ulu'i, to da kaga wannan a wannan ranar kuma ya masa kyau, to ka san wannan shahidi ne. Kaga wannan yana da matsala ko. Al-yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wani ɓangare ko wani dan dutse na gefen wannan hular ya fi duniya da abin da ke cikin ta daraja. Ita wannan tajin aka za a dora masa. Wa yuzawwaju 72 zawjatan min al-hur al-'ain. Sa'an za a aura masa mata 72 daga hurul 'ain. Ana cewa mata aljanna guda biyu ne ko? Wato akwai mutanen da su sun fi ƙarfin biyu. Awa Allah ya girmama su, ya ba su wannan darajar, suna ainihin wato da 72 za a ma, saboda shi shahidi ne. Wa yushaffa'u fi 70 min aqaribi, kuma za a ba shi ceto daga danginsa mutum 70, a ce da wane da wane makin ɗinsa ya kai ƙiris ya rage. In an basu ba dan an baka dama ba da faɗa can dansu, amma yanzu an baka dama, da wane da wane da wane da wane da wane, ka sa su sun yi pass, sun shiga alfarmarka. Amma ba shi zai zaɓa ba, amma Allah zai shafa'a shi, zai ba shi daman wannan ceto. Kuma hadisi ne ingantacce, hadisin Ibn Majah, hadisin Tirmidhi, wadda suka ruwaito shi, wadda ake kawo shi a wannan babi na at-targhib wa at-tarhib. Yace wa an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba wannan tagomashi da aka yi wa ma wanda ya shahada, ba kowa yake da irin wannan tagomashin ba ko da a aljanna ne. Abu Hurairah ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ash-shahidu la yajidu alam al-qatl illa kama yajidu ahadukum alam al-qarsati. Yace shi mai shahidi baya jin alamul al-qatl, lokacin da ake kashe shi ko aka kashe shi, baya jin wannan zafin, sai dai idan ɗayan ku idan ya ɗan karci ko ya sosa jikinsa, in zai ji wani abu, to shi ma wannan zai ji kamar haka, kamar an ɗan karce ka ne kawai, kamar ka sosa jikinka. Wannan shine zafin mutuwar mamai, wato wanda ya shahada. Kaga kowa duk wanda zai mutu sai ya ɗanɗana ko inna lil mauti la sakarat. To amma shi shahidi Allah yana janye masa wannan zafin mutuwa. Allah Ubangiji ka arzuta mu da shahada. At-tarhibu min tarkil jihad, tsoratarwa cewa kada a bar jihadi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard. Ya ku waɗanda kuka yi imani, me ya faru gare ku ne idan an ce ku zabura zuwa ɗaukar kalmar Allah sai ku noke, sai ku zauna ku yi nauyi a ƙasa? Araditum bil hayati dunya min al akhirah. Yanzu kun zabi wannan rayuwar duniya, kun yadda da ita akan rayuwar lahira? Duk mai hankali ko ba zai yadda da wannan rayuwa ba. Wannan rayuwa da take kaman dream, rayuwa kaman mafarki, ba ka mutu ba ma wallahi in ka tuna rayuwar shekara 30, 40 baya, wala sai ka dinga jin ta kaman me, kaman mafarki. Kuma kana gani ta tafi kenan, kuma ba za ta taba dawowa ba. To me ya rage? Dama me akai balantana abin da ya rage mana? Shine Allah ke tambaya, kun yadda da rayuwar duniya akan ta lahira? Ha, fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Jin daɗin rayuwar duniya ɗan kankani ne in ka haɗa shi da kwatankwacin na lahira.
Allah ce illa tanfiru yu'adhibkum azaban alim. Idan ba ku zabura kun je kun yi jihadi ba, to Allah zai muku azaba mai raɗaɗi. Wa yastabdil qauman ghayrakum. Sa'an nan kuna zaune za ku ga Allah ya kawo wasu suna nan, su kuma su zo su yi jihadi. In tsoro ya hana ku, in raunin imani ne, in menene, kai ta zama kana zaune za ka ga wasu zo samari ne, yara ƙanana, sun ce su kuma sai dai su mutu akan wannan addini. Kaga an yi ba kai ke. Allah ya rufa mana asiri. Wala yatadurruhu shay'an, kuma wannan ba zai cutar da shi ba Allah madaukakin sarki. In ba ku jihadi ba, ba zai cutar da shi ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Sani cewa Allah zai iya komai, dan haka in ba ku yi ba ma, wallahi wasu sai sun yi. Haka Allah yake nuna mana. To da a ce wasu su kuma zama yan kallo, wanda a ce mu muka yi suka zama masu koyi da mu. Wa qala ta'ala wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah madaukakin sarki ya ce ku ciyar fi sabilillah, kada kuma ku jefa kanku zuwa ga halaka. Malaman tafsiri sun yi tafsiri kala kala akan wannan wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Akwai wanda suka ce jefa kai ga halaka shine kin jihadi, mu zama mata sai dai a zo a cin mana, kowa yana ganin daman mu domin shiga uku, mun jefa kanmu zuwa ga halaka. Kuma haka ne, in dai muka zama to muna tsoro ba za mu iya yin komai ba, to ba wanda yake maki kuma zai zo ya taka mu yadda yake so, ya mana cin kashi, ya kashe mu har cikin ɗakin da kake tsoron za a shiga a bika, kuma sai an kashe, shikenan an gama. Amma idan ka tsaya ka tsara ƙofar gidanka, kai baka taɓa kowa ba, amma baka yi da a shigar maka ba, kaga ka nuna akalla kana da me, kana da jarumta, kuma kai tsaye ne. Yace an Yazid ibn Abi Habib an Aslama an Imran qala hamala rajulun min al-muhajirin bil Qustantiniya ala saff al-aduwi hatta kharaqa. A yaƙin da aka yi a Qustantiniya, shine yaƙin da aka yi a ƙasar Turkiya ko a lokacin buɗe Qustantiniya, babban capital ta Kiristocin Turawa, amma ta ɓangaren gabas. Akwai capital ɗinsu ta ɓangaren yamma, ita ce Rome. Qustantiniya kuma ita ce ta ɓangaren gabas, wanda daga nan mu kuma ya zamanto nan ne capital ɗinmu na musulunci na daula Usmaniyya. To yaƙin da aka yi na wannan garin yaƙi ne ba ƙaramin yaƙi ba. Sai wani mutum ya shi kaɗai kawai ya faɗa cikin rundunar Turawan nan, shi kaɗai, an kakan ba zai kai ko ala safil adu hatta kharqaha, ya keta yana sara yana suka. Wa ma'ana ko Abu Ayyub al-Ansari, muna tare da Abu Ayyub al-Ansari. Fa qala nasu, sai wasu mutane suka ce alqa bi yadihi ila tahluka, wannan ya jefa kansa halaka tunda ya shiga. Malam, mutum rinduna mutum 800,000, in ka fara sara da suka zaka gaji ko ba za ka gaji ba? Ka je kuma tsakiyar su, sunan ka me? Ka gama. Wai shi ma su abin da suka faɗa, amma saboda ya nuna mai barazana da nuna ƙarfi da ƙarfin rai, kawai sai ya auka ya fara sara. Ka san na farko farko zai kashe aƙalla ya kashe 10 ko 20 ko 30, kafin ya je tsakiyar su kuma ya tiras ko wani cike shi, shi ma ya faɗi. To waɗannan da suke gefe bayan Abu Ayyub al-Ansari ka ce wannan ya kai kansa halaka, kawai ya san mutuwa zai yi. Fa qala Abu Ayyuba nahnu a'lamu bi hadhihi al-aya. Abu Ayyub ya ce mu muka san wannan aya, innama nazalat fina, ko wannan ayar ta sauko ne akan mu. Sahibna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa shahidna ma'ahu al-mashahida. Mun zanda tare da manzon Allah a matsayin sahabbai, mun halarci duk inda ya je yaƙi. Wa nasarnahu, muka bashi taimako. Falamma shafa al-islam, lokacin da musulunci wa zahara ya bayyana, ijtama'ana, sai muka haɗu ma'ashar al-ansar, mu mutanen Madina, najiyan. Fa qulna, sai muka yi meeting, sai muka ce qad akramana Allah bi suhbati nabiyhi, Allah ya ba mu, ya karrama mu da zamanto sahabban manzansa. Wa nasarahu hatta fashal islamu wa akthar ahli. Gashi kuma Allah ya taimaki manzan Allah har musulunci ya yaɗu, mutanen musulmi sun yi yawa. Wa kunna qad asarnahu ala al-ahlina wal amwali wal aulad. Mun kasance da mun zaɓo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan iyalanmu ko dukiyarmu ko ƴaƴanmu. Wa qad wada'at al-harb awzaraha, yanzu kuma yaƙi yayi sanyi, an daina yaƙi tunda musulunci ya yaɗu. Daga nan har zuwa wuri kaza kowa musulmi.
Kaga gari ya zauna lafiya ke. Fanarji'u ila ahlina wa auladina, dan haka mu koma zuwa ga iyalinmu da 'ya'yanmu, wa nuqima fihima, mu tsaya a cikin su. Fa nazalat fihim wa anfiqu fi sabilillah. Daga nan sai aya ta zo fina kai, ya ce Allah ya ce ku ciyar fi sabilillah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. Fa kanat at-tahlukatu fil iqamati fil ahli wal mali wa tarki al-jihad. Abu Ayyub ya ce sai zan halaka shine ka koma gida ka noke, ka zauna cikin iyalinka da dukiyarka, ka daina fita jihadi. Domin a nan kana zaune a gidan za a zo a riska a cin maka ko a kwashe ka da kai da 'ya'yan naka duk kun zama bayi, musamman a wancan lokacin. In baka fita ba to dole za a zo ma. Wa an ibn Umara anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum adnab al-baqari wa raditum az-zar'. Yace idan kun yi mubaya'a, kun yi ci ainihin cinikakkayya da riba, shine 'ina, cinikin da a cikinsa akwai riba a ciki, ko da ta fito a zahiri ko ba ta fito ba, irin cinikakkayya da ake da yanzu, ka ɗauki kaza ka bar kaza, to wannan albai'u bil ina kenan, cinikin da riba tana gangarawa ciki, ka sani ko bai, kuma baka damu da ka bincika ba. Wa akhadtum adnab al baqa, kuka bi ainihin wato jelan shanu kuna kiwo, ma'ana harka ku kawai ka buɗe gidan gona ko ka buɗe ko ka koma gona kana kiwo. Wa raditum bizar, kuka yadda da yin shuka da abin da ya shafi harkar gona. Kaga kowa ya shiga harkarsa kenan ko? Waɗancan 'yan kasuwa suna kasuwanci, kasuwancin da babu tsafta ce, wannan kuma ya tafi noma, wannan kuma ya tafi kiwo. Shi ne abin da hadisi kenan. Wa taraktumul jihad, kuka bar jihadi fi sabilillah. In kuka yi haka, sallallahu alaikum zullan, Allah sai ya dora muku wulakanci. Kaga ko yanzu an shiga wannan, Allah ya fa mana asiri. La yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai zara wannan wulakancin ba. Mutane su dinga muku gani gani, a dinga far muku dare da rana, ana kashewa, ana wulakantawa, ba ku da wani nauyi a wajen mutane, a wajen makiya, ba ku da wani wazani. Manzo Allah ce hatta tarji'u ila dinikum. Sai malamin ka ce kaga amma a nan ya nuna me? Har sai kun koma zuwa ga addinin ku. Menene komawa zuwa ga addini? Shine tsayawa da jihadi, tsayawa ka tare iyakar musulunci, kada ka yarda a shigo wa musulunci. Wannan shine ahamu shi. Idan an yi wannan to addini yana nan tsaf. Amma idan kowa ya shagalta da harkarsa, in yi so addini ko a yi kokara yi ma a sallar juma'a, kaga akwai matsala. Haka ne mana, ko a haɗa a sallar juma'a, ko a haɗa a taron suna, ko a taron aure, shi kenan a nan ne addini, yes. Daga nan kuma ka tafi gona, wani ya tafi wajen dabbobinsa, wani ya tafi kasuwa, khalas. Maganar addini muna yi ba ma muna tattaunawa ya musulunci zai ci gaba babu. Manzo Allah ce in dai irin wannan rayuwa muke, to Allah sai ya dora mana zull, wulakanci. Allah karfa mana asiri. Hukumu, hukuncinsa. Qala ta'ala kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah madaukakin sarki cikin wannan ayar ya ce Allah ya wajabta muku yin jihadi, wa huwa kurhun lakum, amma shi jihadin abin ki ne gare ku, tunda duk dan adam yana son ransa, wa zai da taba masa lafiyarsa da ransa in ba mai imanin gaske ba? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Manzo Allah ya ce kuma ya kusa ya tabbata ku ki abu alhali shine alkhairi gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kuma yana dabda kuna tsananin san abu amma sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san amma ku ba ku sani ba. Dan haka ku yarda da abin da Allah ya zaba muku na ku tsaya ku kara addinin sa. Wa huwa fardu kifaya, kuma jihadin nan ba fardu aini ba ne, fardu kifaya. Ce fardu kifaya in an samu wasu sun yi, wasu kuma za su hakura, ba lalle sai sun yi ba. Da qaulihi ta'ala la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulil darar. Allah ce ba za a taba hada waɗanda suke zaune a gida sun ki fita jihadi, wadda ba su da wani larura kamar makaho ne ko gurgu ne ko wani marar lafiya, su ne ulul darar. Wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, da waɗanda kuma sun fita jihadi fi sabilillah Sun ɗau dukiyarsu, dokinsu ne, kayan yakinsu ne, silkensu ne, takwabinsu ne, mashinsu ne, kibiyarsu ce, bindigarsu ce, kuma sun tafi da kansu. Allah ya ce za ka haɗa da wancan da yake zaune a gida, darajar su ɗaya? A'a. Amma nan ma sai Allah ya togaci ya ce banda ulul darar, banda masu larura. Wannan yana so ya je amma makaho ne, kaga ba zai je ba. Allah sai ya bashi mai lada, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yana so ya je amma gurgu ne, kaga ba zai je ba. Yana so ya je bai da lafiya, kaga ba zai je ba. To banda waɗannan wanda suke zaune lafiyan su lau, amma su noke su ki fita, to matsayin su ba zai zama ɗaya da waɗanda suka fita ba. Allah ya ce faddalallahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja. Allah madaukakin sarki ya daga masu jihadi da dukiyarsu da kansu akan wanda suka zauna suna da daraja mai girman gaske. Wa kullan wa'ada Allahu husna. Sai Allah ya ce amma dukka tunda dukkan su musulmi ne, to Allah ya musu alƙawari mai kyau. Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azim. Amma ba ga da distance da ke tsakanin masu jihadi, ladan da suke da shi da irin sakamakon da za a ba su da girmansa ya fi waɗanda suka noke ba su fita ɗin ba. Kaga ashe waɗanda suka noke ba su fitan ba, ba su zama mai ba. Allah bai ce musu su kafirai ba ne, bai ce musu su munafikai ba ne, bai a'a, kawai dai an nuna akwai bambanci ne. To ta nan ne malamai suka ce to ashe idan ka noke baka fitan ba, ba za a ce kayi laifi ba in dai an samu waɗanda suka fita. Wannan aya ce dalili ne, tunda Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, da wanda suka je jihadi da wanda ba su je jihadin ba, kowanne gwargwadon abin da yayi na aikin alkhairi, in dai musulmi ne to shikenan Allah ya masa tanadi mai kyau. Amma dai waɗanda suka dai Allah ya fallanta su. Yace fa akhbara jalla sana'u anna al-fadla lil mujahidin. Allah sai ya bayani cewa falala tana tare da masu jihadi, wa anna lahum lil anna lahum wa lil qa'idin al-husna. Amma da su da wanda suka zauna din duk Allah ya tanadar musu abu mai kyau. Walau kana al-qa'iduna mudayyi'ina fardan, da waɗanda suka zauna din da farilla suka ki, lakana lahum su'a la al-husna, da sai a ce musu Allah ya musu tanadin mummuna ko. Amma tunda aka ce ba su je ba, amma kuma sai Allah ce wa'adallahu al-husna, to wannan dalili ne akan cewa ba laifi ba ne kenan. Wa alam annahu yustahabbu al-iksar min al-jihad lil ayati wal akhbari al-warida fi dhalika. Ana so a yawaita jihadi saboda ayoyin da suka zo da hadisai da suka zo akan wannan. Wa aqallu ma yajibu fi sana marra, mafi ƙarancin abin da ake so in dai ana daular musulunci to sau ɗaya a kai farmaki sau ɗaya. Kuma kamar yadda muka sani, ba wai kawai zuwa ake dan zalunci a rufe gari da duka ba, a ce musulunci yanzu a ce Kano ce center ɗin, a ce daga nan har Abuja duk ƙasar musulunci, amma daga Abuja ya baya duk ba musulunci. To ana so sarki a cikin wannan shekara ce to ta ina za mu fara, sai a duba iyakar Abuja abin da ya baya, sai a ce to aje a musu wa'azi, a ce su musulunta, a ce abu wannan dokokin, idan ba su yi ba sai a yaƙe su, in sun yi shi kenan sun an ƙara ne, kaga an ƙara expanding ɗin ƙasar musulunci. Ta nan ma haka sai a samu iyakar a ƙara faɗaɗa ta haka musuluncin har ya zo mana fa ta irin wannan ƙarawa. Domin da nokewa ake shi kenan mun tsaya iya Maka da Madina, shi kenan mun musulunta, sauran ko ku kafirta ko ku musulunta ko kuka ji, da yanzu musulunci ba inda zai ji. To shi yasa malamai suka ce tun tale tale in dai akwai gwamnatin musulunci to aƙalla sau ɗaya a shekara ana so shugaba ya ɗaura ɗamara a fita a isar da saƙon Allah. Li'annahu alaihi salatu wassalam lam yatruku mundu umira bihi fi kulli sana. Tun lokacin da ayoyin da suka zo akan jihadi suka sauka, manzo Allah bai taɓa barin jihadi ba, wata shekara ta wuce gaba ɗayanta ba a fita ba. Wal iqtida'u bihi wajib, koyi da manzo Allah a wannan babin kuma wajibi. Wa li'annahu fardun yatakarraru, kuma domin shi farilla ne da yake maimaituwa. Wa aqallu ma yajibu at-takarrur fi kulli sana, mafi ƙarancin abin da zai maimaituka ya kamata kamar hajji ne a ce sau ɗaya a shekara. Marratan kasawmi was zakati, kaman aikin kaman azumi, kaman zakka ko. Fa in da'at hajatu ila akthar, idan buƙata ta samar da cewa ayi sama da ɗaya, min marratin fi sanatin wajab, nan ma sai ayi. Wa annahu fardu kifaya, kuma farilla ce ta kifaya. Fa yuqaddaru bi qadri al-haja, dan haka gurgurdan yadda za a iya. Wallahu a'lam, ma la ya ce Allah ne mafi sani. Yace walakin yanbaghi an na'rifa Wa an ya'rifa an-nasu jami'an anna al-qitala fi al-islam la yakunu hatta yasbiquhu i'lan. Musani cewa jihadi ba kawai zuwa ake fada mutane da fada ba a musulunci, har sai an je an sanar, an shelatar, wa takhyiru baina qabul al-islam aw ada'i al-jizya. In an yi wa'azi shine i'lan. Abu na biyu, second step, sai a ce to tunda ba za ku musulunta ba, ku biya mu jizya. Kun yadda kuna ƙasar musulunci, amma ku biya mi, ku biya haraji, ko mu ce ku biya jizya. In sun ce ba za mu musulunta ba kuma ba za mu biya jizya ba, kaga a nan sun yi taurin kai ko? Na farko ku yadda da Allah, ku bi Allah, Allah ne ya ce a masa da'a, a masa kaza, a masa. An gama wa'azi sun ce mu duk ba mu gane. A to shikenan, kuna da dama, kuna da yancin addini, amma za ku biya mu kuɗin jizya duk shekara, za ku biya shugaba kuɗin jizya. Wannan kuɗin jizyan kuma da shi ake musu ayyuka. In ga irin yanzu ne fa da wannan kuɗin jizyan za a yi musu kwalta a garinsu. Adalcin musulunci ya ce ko da su ba musulmi ba ne, idan suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci a musu abin da suke buƙata na ɗan adantaka, yin hanya, yin rijiyoyi, yin kaza. Duk da me za a yi da zakkar musulmi za a ɗauko a ba su? Ha, ai ba za a ɗauko zakkar musulmi da suka bayar na wancan garin kuma a je garin arna a musu kwalta ba. Kaga ashe wannan jizyar da ake karɓa ma adalci ana an yi balance ne. Musulmi sun ba da zakka, ko kuma kun ba da jizya, da shi za a duba menene bukatunku na tsaro, a tura wanda za su ainihin sojojin da za su dinga tsaron garin. Ba za a yi da aka muku farmaki ba, tunda kun zama kamar kuna da agreement da gwamnatin musulunci. Don haka in an gama, in sun ki wannan, to shine kuma sai a yaƙe su. Wannan shine wa yasbiquhu naqdul ahdi. Sa'annan kuma akan iya samu idan an yi alƙawari sun warware, nan ma ana yaƙa. In kana hunaka ahadu, in an yi alƙawari da su, fi halatil khawfi min al khiyanati, kaman an samu sun yi yaudara, sun yi ha'inci. Wal ahkamu an nihaiyya taj'alu al ahda li ahli dhimmati alladhina yuqatilunakum musalamata al muslimina wa ada'i al jizya. Yace kuma a ainihin wato hukunce hukunce da suke da alaka da ahlu dhimma, musu wato arnan amana, su ne ahlu dhimma, cewa alladhina yaqbaluna musalama, wanda suka yadda za a yi musalama da su, to su wannan suna da ainihin wato hukunce hukunce na musamman. Su sun yadda su zauna, mu ba za mu musulunta ba, amma ku bar mu yi addinin mu, amma mun yadda shugabanci yana hannun, muna ƙarƙashin ƙasar ku, ko abin da kuke so mu bayar na jizya duk shekara mun yi noma ko mun yi abin da za mu bayar noma a zauna lafiya, amma ku bar mu yi addinin. To wannan an ce a kiyaye musu dokokinsu. Yace wala ahada fi ghairi hadhihi alhala, babu alƙawari a tsakanin ba wannan halin ba, illa an yakuna bil muslimina da'fun yaj'alu al-hukma al-muta'ayyina fi halatihi. Sai dai idan musulmin suna da rauni, ba su da shugabanci, kamar irin yanzu kenan ko. To a nan kuma baya da zaka yi, sai ka riƙe alƙawarin, ko da sun warware baya da zaka musu, ba ka da gwamnati. Shi yasa kuskure ne za ana zaune, kana zaune kawai ka ce wai za ka yi, wai wasu ƴan tsirarin mutane su ce ko samari za su tafi su yi jihadi wai dan an taɓa musulunci. Ba a haka. Ka taɓa ganin an yi jihadi babu shugaba? Aslan ma jihadi ba a yin sa sai tahtal liwa, sai ƙarƙashin tuta ta shugaba, shi ne zai iya ba da umarnin a fita a jihadi. To yanzu kai waye shugabanka? Wane ne ya ba da izini ya ci ka fita? Ko da ka in ka fita na fita, kowa ya fita, shi kenan mun zama yan daba kenan, babu da control. To da kuskure ne kaga mutum ya fita yana cewa jihadi, kawai shirme ne da jahilci. Idan musulmi suna halin da'af, manzo Allah shekara 13 aka ce kufu aidiyakum wa aqimus salat, 13 a Makka, kace ku ne ku ta sallah, ku riƙe hannu ku ba dancen jihadi. Amma lokacin aka koma Madina, masu zafin aje jihadin, lamma kutiba alaihim alqitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah. Kace kai mutanen nan ba dama lokacin da yake jihadi na Allah yana nan yana saurayi bai da, yanzu kuma yayi aure, matarsa ɗaya da ɗansa biyu da ƴan gonarsa, an fara kace to fito jihadi, kuma jihadin kake nema a maka, to yanzu lokaci yayi. Sai tuno ɗan jaririn, sai tuno ƴan matar, sai tuno ƴan gonar, sai fara sai kai akwai matsala ba. Kaga ba a san gaggawa, a kiyaye wannan. Za ka ga masu zafin da masu samari su fi wannan. Allah kiyaye mu. Haka jihadi sai da tsari, ba kawai da ka ake irin wanda mutanen musulmi ba. Yaj'al hukma al Muta'ayyin ko fi halatihim li hadhihi huwa al-hukm al-marhali alladhi kana fi halatin tushbihu al-hala allati hum fiha. Wannan hukuncin da za a musu waɗannan musalimun hukunci ne marhali, ma'ana tadarruji ne, yana da lokaci, daga lokaci zuwa lokaci yana iya canzawa gwargwadon halin da suke ciki. In sun bi suna cikin biyayya, a ci gaba da musu abin da suke so. Idan sun kauce, sun yi ha'inci, sun yi waye, hukunci sai ya gayyara, sai ya canza. In cire su za a yi, in korin za a yi, in kashe su za a yi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ashabul Khaybar da sauran waɗanda suka fita a ainihin wato alƙawarin da aka kafa. Dan haka akwai musulunci, akwai arna na zaman lafiya da ake, wanda ake ce arnan amana, za a zauna da su, za su yi addinin su, suna da hukunce hukunci. Malamai sun yi rubutu akan ahlul zimmati, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kashe bazimmi, arna arne ne na amana, ya kashe shi, ana hajijuhu yawmal qiyamah. Manzo Allah ce ni zan zama lauyan wannan arna a ranar alqiyama. Ana zaune lafiya a gari, ba su taba mu ba, kai dan gadara ka je ka kashe shi. Manzo Allah ce to shi ne zai zama lauyan sa. Allah ya rufa mana asiri. Dan haka mu kiyaye irin wannan babin, san cewa musulunci ba addini ne na cin zalun wani ba kawai dan baya addinin ka. A'a, musulunci yana da ba da ainihin wato adalci. In kaga an ci zali, to shi ya ci zalin. Yawa, an bai ci zali ba kuma musulunci zai kiyaye masa haƙoƙinsa da haƙƙinsa da ke kansa. Da Allah na ganin nan ya kamata a mu tsaya ko lokaci yayi. Abin da faɗa dai Allah sa mu yake da shi. Wannan kai kusuri kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.